أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mutane da yawa suna ta bugowa suna tambayan fassara mafarkin ciwo daga cikin ciwon wata gaba. Kamar misali hannu ko ƙafa ko kai ko wani abu makamancin wannan. Ga abin da Sheikh Gani Annabalasi ya ambata ko ya fassara a cikin littafin sa Tadiru, mujalladi na farko, shafi na 372, babu wayo, babi da yake magana akan harfin wayo, yake cewa jin ciwo daga cikin wata gaba daga cikin gaɓoɓi a cikin mafarki lalle yana nuna cewa nadama ne daga wani zunubi babba. Duk wanda ya ga wata gaba daga cikin gaɓoɓinsa baya da lafiya, ko kuma wani haƙori daga cikin haƙora ya samu rashin lafiya, zai samu wani labari mummuna ta ɓangaren ‘'yan uwansa makusanta, wanda labarin nan zai iya cutar da shi a cikin ma'ana farin cikinsa. Saboda haka jin ciwo a cikin gaba daga cikin gaɓoɓi ya danganta da yanayin gaɓar yadda take, tunda an ce hannu ko ƙafa ‘'ya'ya ne, haƙora na sama ‘'yan uwa maza ne, haƙora na ƙasa ‘'yan uwa mata ne. Ya danganta da yanayin yadda kai mafarkin. Za mu yi ijtihadi da ƙoƙarinmu da abin da Allah ya bamu na baiwa mu iya fassara ma mai yiwuwa ‘'yan uwa maza ne ko ‘'yan uwa mata ne, wani abu mummuna zai same su. Allah shi ke da sani, wallahu a'lam.
Masoyan Annabi shakamalan awwal adali, masanin fasarar mafarki mai domin Annabi.